أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma badu, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na roƙon Allah yadda ya tara mu, ya tara mu gidan rahama, ya gafarta zunubanmu, ya karɓi ayyukanmu, ya tsarkake niyoyinmu, ya azurta mu da dukiya mai albarka mai tsarki ya rabbal alamin, ya kiyashe mu da hasarar imani, ya ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allah ya cire rabon shaɗan daga rayuwarmu. Ina tambayoyinmu? Kafin haka, barakallahu fiki, yau rana ta 18, mun saba faɗin wannan. Yau rana ta 18 a watan Ramadan mai albarka, 18 ga Ramadan 1442, kuma cikin baka ranar 20 da nawa ne? 30 daidai ga watan Afrilu 2021. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ya halatta idan ana huɗuba ka dinga yin salatin Annabi a zuci?
Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin mafiya girman ibadoji da ya kamata mumini kada ya sakaci harshensa ya katse ga barin salati, musamman musamman ranar Juma'a, domin Allah da kansa yana ma Annabi salati, kamar da Allah ya faɗa a sura mai lamba 33 aya mai lamba 56, ya ce: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." To tunda Allah da mala'iku suna mai salati, to wannan ba abun wasa ba, musamman ranar Juma'a. To tambayar ita ce, lokacin da ake khutuba, to ai zuci kai, ai misali khutuba dai ana son ka mai da hankali, hankalinka na kan abin da ake faɗa, ko da baka jin Larabci misali, kada dai hankalinka yi yawo ya kai kawo, musamman in ana fassarawa zuwa yaren da kake ji, ka mai da hankali, kar ka yi magana ka kai surutu. Amma dan ka yi a cikin zuciya babu laifi. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Allah ya ji kan magabata. Amin. Malam, dan Allah ina neman ƙarin bayani a matsayin dillanci a musulunci.
Dillanci ai Hausa ce ai. Ka ce dillanci, wato suna ne. Mai wannan harka ana kiransa dillali guda ɗaya. Da yawa sai a ce dillalai, Hausa kenan. To menene dillanci? Dillanci sana'a ce, harka ce ta mutum da ke kasance tsakanin mai kaya da mai sayan kaya. Wani yana da gida ko gidaje, yana so ya sayar, amma ba shi da lokacin janyo masu buƙatar saya. Amma ga wani ƙwararre ne wajen ƙulla alaƙa tsakanin mai saya da mai saidawa. Shi ne dillali, ko ba shi ba ne? Saboda haka ya je ya tallata wannan kayan, wani ya ce, "Eh, zan saya a unguwa kaza, farashi kaza misali, zan saya." A asalinsa ai ba laifi ba. Tunda na zo ne na ce zan maka aiki, ka ce to na yarda. Ga gida, ga motoci, ga kaza kaza, je ka nemo masu saya. Sai ce da kai nawa za ka ban ladan aikin? Babu laifi. To in dai a nan aka tsaya, babu laifi. Inda laifin ke shigowa, sai ka ga mutum ya je, wani ce je ka nemo mai sayan kaya, ya je ya nemo mai sayan kayan, wanda ya ɗora masa aikin nemo mai sayan kaya ya biya shi ladan dillancinsa, ya kuma dage sa hannu a takarda da ake ba za mu sa ba sai ka ba mu wani abu, shi wanda ya saya ɗin kuma. To wannan zalunci suke yi, saboda shi wanda ya saya ai ba shi sa ka aiki ba, wani ne ya sa ka aiki, ka zo kuma ka tallata mai, ya ji yana so, je ka gun wanda ya baka aiki ya biya ka ladan kwantaragin aiki da kai mai. Amma idan ya zamanto wani ya ce je ka nemo, ina so in saya, ɗaya kuma je ka nemo, ina so in sayar, shikenan, wafaqa shannu tabaqa, abin ya zo maka daidai.
Na nemo gida, ka bani wahalan nemowa da na yi. Na nemo mai saya, ban lada. Kaga wannan ya bambanta. Amma mutum ya zo shi bai ce da kai ba, kai ka zo ka tallata mai abun kuma ya dace da yana da buƙata. Can an biya ka, nan kuma har kai kane kane ka hana ainihin ma cinikin. To suna yin kuskure, suna abin da bai halatta ba. Ko mutum ya je sayan rago, ka ji an ce da kai to shikenan ga mai rago, ni na kawo kaina zan saya. Ba aiki kai ba. Ta ce kuma akwai dillalai. Me shi ya ce kaza ne. Ya biya kuɗin ragon nan 100,000, 150 kaza, a ce to kuma sai ka ba da ainihin kuɗin dillanci. A kan me? Da wani dalili, da wani azanci, da wace hujja a ba mu? In kuma ka ce al'ada ce, to al'adar Bahaushe ba ma san da wannan ba. In ko ana yi to ja'ir al'ada ce to. Dan babu dalili. Sannan akwai wanda suke dillanci suka mai da shi hanyar taimaka ma ƙarya. Su karɓi kuɗaɗe da yawa, su shigo da mutane kusan wato fasikai cikin al'umma muminai saboda an ba su kuɗi. Su ba abin da ya shafe su. Shi yasa shari'a ta hana dillancin samsara a cikin hadisin Ibn Abbas. Misali mutane su je su tare karauka, mecece karauka? Tawagar kasuwanci masu shigowa gari, je su tare su. Bari ba ku misalin da na sha faɗin wannan misali. Mutum ne ya taho da wato raguna, bari ba da misali da raguna, kaddara raguna guda 50. Lokacin layya ya zo sai ya gamu da dillali mai yin samsara, mai taron masu shigo da karaukar kasuwanci gari. Ragunan naka nawa ne? Ya ce kowane rago akan naira 50,000 ne, kuma raguna 50 ne. Kaga nawa kenan duka duka? 50 so 50. 500,000 kenan ko? Madalla. Ya ce to kaga kai ni ne dillalinka, kai baka san kasuwanci, zauna a rumfa in je in maka cinikin dawo. Mutumin ƙauyen nan sai ya yarda akan zai je ya yi mai ciniki, ya biya shi ladan aiki da ya mai. Ya zauna a rumfa, da ya tashi zuwa sai je ƙara kuɗi akan 50,000 50. Ya ce wallahi mai ragon nan ya ce in ba 55,000 ba, ba zai sayar. Ana samun irin wannan adillancin ƙasar mu. Kuma idan Allah ya ga dama zai kama shi, sai kuma a saya akan 55,000 5 ɗin. Kuma duk sai cicire biyar ɗin, ya cicire ya ɓoye su. In ya koma gun mai kaya ce wallahi da kyar na sayar a 45,000. Ya sake cirewa. Can ya cire biyar, nan ma ya cire biyar. Yana da nawa kenan? 10 so 50. Na'am? Ya kai 500,000? Naira 10,000 so 50. 500. Ya sa aljihu, ya kawo mai rago 45,000 5. Can kuma ya ƙara 5,000, 55. Kuma ya wannan cewa ce to ina ladan aiki na kuma. Wannan sura ta dillanci, dillanci ko lalaci da zalunci. In har ana da irin wannan samfuri da na koro muku misalinsa, ba kuma nesa yake gabar mu ba, sannan ka ce kana dillanci ko haramci. Duk abin da za ka yi, mai lahallari ya mana wani karatun da har mu bar duniya ba za a mance da karatun ba. Shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta ga mutum, wato ya haramta, tunda ya ce baya halatta. To kenan a ƙa'idar mafhumul mukhalafa ya haramta. Saboda suna da abin da ke mafahim, kamar da mai Mukhtasar Shehu Khalil ya kawo. Yake cewa abubuwa guda 10 ana fahimtar kishiyoyinsu. An gane ko? Sif washtarid allil wa laqib thuniya wa udda dharfain wa hasran ighiya. Su ne guda 10. Sif washtarid allil wa laqib thuniya wa udda dharfain wa hasran ighiya. Inji Ibn Ghazi kenan. Ma'ana duk abin da ka sifata shi cewa abin nan kaza baya halatta, ka kore masa sifar halacci, kenan ya haramta automatikiyan ta hanyar mafhumul mukhalafa. To don haka misali, Muna kira ga duk wanda zai yi dillanci, kowane aiki zai yi, ya kalli wannan magana ta mai lahallari, wala ya hillu kenan, ya harumu alaihi kenan. Ka koyi mai dillanci, ka zauna gaban malami, ka san abu dan kai abu da dalili. Ai ya kama da magana da muke te kan wannan magana Bitcoin da sauransu misali. Ku san hukuncin Allah tukun daki daki kafin ku fara. Duk da ka kuke yi saboda kawai an turo muku hanyar samun kuɗi fululu. Ku je in kuna da dalili na ilimi, ai kun huta ai. Sai ka zo ka doki mutum, to sai ture ce eh wallahi babu, kuma kake rigima da jahilci. Wala yahillu law an yafala fi'lan, ya ce wan nakiratu fi siyaqin nafi mustaghriqa shamila. Kowane aiki ne in kana da dalili, magana ta kare. Dan haka mu sake dawowa kan magana dillanci a wannan samfuri da ake yi, akwai matsala da yawa ciki, amma sana'a ce mai kyau mai daraja, amma a tsaftace shi saboda ya zama halal zaka ci. Fatanmu mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa an gane. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam, da Allah yanzu ga kuma ƙarshe ta kawo, malam zai ba mu shawara da zaki.
Goman ƙarshe ko shakka babu gata nan ta tinkaro kamar da ka faɗa, kwana biyu ne kawai. Yau 18 ga Ramadan, gobe 19, jibi Lahadi 20. Shikenan an shiga goman ƙarshe. Hausawa na wata magana wai goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗokin sallah. Muna yara an yi irin wannan tashen ko? Wai goma ta marmari, an riga an wuce, ana Allah Allah. Goma ta wuya cin kwakwa, a ciki muke kenan. Sai kuma goma ta ɗokin sallah. Allahu akbar. Wannan tashen ko ana yi yanzu oho? An gane ko? To mu hadisin da ke cewa Ramadan gomansa kaza rahama tsakiya, hadisin bai inganta ba. Allah ya sai. An gane ko? Gaba ɗaya ibada ne. To amma ita goman ƙarshen nan an keɓe ta da wata falala da dangi-dangi na daraja da kai ka sani. Tunda hatta saukar da Ƙur'ani aya goman ƙarshe ne. Ko kuwa? Yawwa, watan Ramadan da aka zuba cikinsa. Sannan kuma a ciki ne ake da dare wanda ya fi kowane dare daraja, goman ƙarshe ne. A ciki ake i'tikafi da muna tunanin ko bana mu yi tunani muke a wannan masallaci mai albarka, wanda in za mu yi kuma san fitar da ka'idan mu da fom ɗinmu da komai kafin mutum ya yi, sai ya cike ka'idodi kafin mu yadda ka zo ma ka zauna. Ba na ce eh ba ne tukun, na ce kila. Allah ya tabbatar da alkhairi. To saboda haka shawara ta gare ka dan uwa mai albarka, irin dagewar da kai a goman farko shi zaka sake doubling, ka sake wato nannagawa, ka ninninka a goman ƙarshe. Tunda idan goman ƙarshe ta zo, shugaban halitta Annabi Muhammad har ma yakan jingina shimfiɗa, kinaya ma gabarin kwanciya da iyalinsa, ma'ana ƙarancin bacci, saboda an zo haƙiƙanin babban fili ɗin. Saboda haka ina ba mu shawara mu ƙara tsarkake niyyarmu. Kurakuran da muka yi a 20 farkon nan, to mu tsarkake niyya, mu jaddada tuba, mu yi ta istighfari, mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu dage makaratun Qur'ani da yawaita yin hauƙala. Hauƙala ita ce la haula wala quwwata illa billah, da ihsani, taimako, kwabo, abin da ya samu, da shirya ma jama'a buɗe baki in za ka iya, gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ko ruwa ka bayar. Dama ce Allah ya buɗo mana ƙofarta da bai kamata mu yi sakaci da ita ba. In lokacin ya wuce, ya wuce. Ba wani cikinmu da ke da tabbas zai ga Ramadan na baɗi. Da yawa da su muka yi bara, in suna ƙasa a kwance yanzu. Allah ji kansu ya ji kanmu gaba ɗaya. Ni shawara ta kenan. In kana da hali kuma ka yi i'tikafi. Ina ma da hali in ce maza ka je ka yi aikin umara a watan Ramadan. Saboda umara a Ramadan daidai take da hajji tare da manzon Allah a watan ruwaya. Su kaga masu hali sun more, Allah ka ba mu muma. Eh, saboda haka sai ka je ka yi umra. In kuma ka samu ka je, to ni na baka shawara, in dai har ka je umra Saudiya, dan Allah ka tare a harami kawai ka yi itikafi. Kar ka yi bacci. Dubanni suna buƙata su je, Allah bai hore musu ba. Kai ya kira ka, yi ƙoƙari ka haƙura da bacci ka je ka tare a harami a Makka.
Dan ka ga dangi dangi na alkhairan Ubangiji. Ko ba a ce da kai komai ba, ka tsaya kawai kana kallon Ka'aba, ya ishe ka. Idanunka na kallon ɗakin Allah. Wannan gidan da Allah ya mutunta shi, duk duniya in kai sallah in ba nan ka kalla ba, da sani sallah ba ta yi misali. To ka je ka tare auren ka yi itikafi, ko ba ga Ka'aba ba, kana da cikin harami. Haka idan misali a masallacin Madina ne, ya kana a makwancin Annabi Muhammad, na garin alkhairi da falla da daraja almunawwara. Abin da zan ci da kai kenan, idan baka samu dama yi itikafi a masallacin unguwarku, marayun unguwa inda hali ka ba su taimako in za ka iya. Ka santa tsakanin mutane masu rigima. Kar kai wasa da nafilfili. Kullum ka ringa sallar nafila raka'a duha, aƙalla raka'a biyu, ana kiranta salatul awwabin, sallan mutane masu mai da lamari zuwa ga Allah. Yi ƙoƙari ka sauke Qur'ani, haka dai haka dai. Shawara ta kenan, Allah ya sa ni da na faɗa ta amfane ni da sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Khalas, to za mu je ga karatu, Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wannan aya mai lamba 155, haka ne? Allah ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna masal, waɗanda suka ainihin gudu suka juya baya yawmal taqal jam'an, a ranar da jama'un nan guda biyu suka haɗu, to shedan ne istazallahum shaytan, shedan ne ya zamar da su bi ba'd ma kasabu, a dalilin wani ɓangare na abin da suka aikata na kure. Walaqad afa Allahu anhum, to tabbas kuma Allah ya yafe musu, saboda inna Allaha ghafurun halimun, lalle Allah mai yawan gafara ne, halimun mai kuma haƙuri ne. Sheikhin Malami Nasir Sa'adi, Allah ji kanshi, yake cewa yukhbiru ta'ala an halin ladhina hazamu yawma Uhud. Allah na ba da labari dangane da waɗanda suka wato juya da baya ɗin nan lokacin yaƙin Uhud ne, da abin da ya haifa musu da haka. Mun sha bayani a baya yaƙin Uhud abin da ya faru. To dai ayar tana magana akan su. Waɗannan da wato ainihin tawallau suka juya da baya a wannan ranan, to shedan ne istazallahum, shine wanda ya zama yasa suka zame gabarin hanya saboda abin da suka aikata. To amma Allah ya yafe musu. Allah mai yawan gafara ne, mai haƙuri ne. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim, kar ku kasance kamar waɗanda suka kafirce ɗin nan mana. Wa qalu, har suke faɗa ga ‘'yan uwansu kafirai, idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu, har suna cewa ai ga irin ta nan sun je sun bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sun yi zaman su a gida tare da mu. An gane ko? Ma matu, da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba. To shine Allah ce kar ku yi hali irin na waɗannan waɗanda idza darabu, in suka yi tafiya, fil ardi, a bayan ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko sun fita ainihin yaƙi, sai su faɗi abin da suka faɗa. Law kanu indana, Da suna wurinmu ne a gida, da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba. To sai Allah ya ce, domin Allah ya maida wannan hasratan fi qulubihim ya zama takaici a cikin zuciyarsu. Sahabban sun je ga abin da ya faru, kuma ƙarshe ya rubuta musu ainihin nasara. Wallahu yuhyi wa yumit. Ai Allah shi ke kashewa ko shi ke rayawa, na'am, sannan shi ke kashewa. Ina fata an gane ko? Kullum Qur'ani yakan fara faɗin yuhyi wa yumit. Baya cewa yumit wa yuhyi ko? Dalili saboda rayuwa ita ce farko ko abin nan. Ainihin wato bayan an mutu an rayar. To Allah ta'ala shine ke rayarwa, Allah kuma shine ke kashewa. Wato ba ciwo ba ne, ba rashin lafiya, wannan sababin mutuwa ne kawai. Hakikanin mai kashewa, hakikanin mai rayarwa shine Jalla Jalaluhu, wanda ya halicci rayuwa din, ya halicci ita kanta mutuwa. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne kan duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. Aya ta gaba.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Allah ta'ala ya ce, wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratu min Allah. Kaddara in ma an kashe ku a hanyar daga addinin Allah, aw muttum, ko kuka mutu ma ba kashe kun aka yi ba, nan ɗayan biyu ne. Ko dai a fita jihadi a mutu a dalilin ainihin kibiya da sauransu. Na da zuwa huɗu ba na ambaci labarin Anas ibn Nadir. Anas, zan maimaita ne, Anas ibn Nadir shi wato baffa ne ga sahabin nan Anas dan Malik. Ana ce da shi Anas ibn Malik. Maliku ibn Nadir ibn Damdam. Shi kuma baffansa Anas bin Malik ibn Damdam. To baban Anas ba musulmi ba ne. Amma mahaifiyarsa kamar da muka sani ita cewa Nana Ummu Sulaimi Rumaisa, ko ka ce Rumaisa bintu Milhan. Mumina ce irin 'yan ajin farko kuwa. Lamarinta da ban mamaki. To da manzon Allah ya je Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta ɗauki ɗanta Anas cancak ta ce, ya manzon Allah, ga Anas nan ya yi maka hidima, na sallama maka shi. Yana shekara 10 lokacin Anas ibn Malik. Yi manzon Allah hidima shekara 10, sannan manzon Allah ya bar duniya. Anas na da shekara nawa? 20, kaga yaro ne. To sai shi mijinta Maliku ɗan Nadir, ɗan uwan Anas ɗan Maliku, baffan Anas ɗan Malik, a Anas ɗan Nadir kai. To sai shi Maliku ɗin baban Anas ce, ke dan me zaki ɗauki ɗana ki kai mu wancan mutum? Ba annabi ne wancan mutum. Ta ce ai shirya ce gare shi. Suka dai ja in ja, ce to na ma baro ki yaro. Da yake Allah bai nufe shi da alkhairi ba, sai ya bar Madina lokacin ya kama hanyar Sham cikin fishi, sai ya gamu da abokanan rigima a al'ada irin ta Laraba a lokacin, suka kafsa yaƙi suka kashe shi. Ta samu labari, bakin ciki ishe ta, ci kash, ya taɓi ya sa. To a wannan lokacin ne ai Abu Talha ya zo nemi auren ta ai. Ta ce to ai kai ba mutum ne da mace za ta ƙi shi ba Abu Talha, sai dai kai kafiri ne. Kana son ka aure ni ka musulunta. Musuluntar ka furta kalmar shahada ka ni shine sadaki. Kuma aka yi tabbata. Don ku ƙara sanin imaninta. Tana da labari mai tsayi, amma abin da muke so wanda ke da alaƙa musamman da wannan janibin, sai zamanto baffan shi Anas, na ga muku shi ne wa? Anas bin Nadir, madalla. Sunan shi ne aka sa mai ai.
Kenan ashe wannan kara an daɗe da saninta. To wannan Anas bin Nadar sai ya fi ɗan uwansa Malik ɗan Nadar, baban Anas, ya fi shi rabo. Shi ya musulunta, bai samu daman halartar yaƙin Badar ba. Ya ji ciwon rashin zuwa Badar, ya ce, Ubangiji, in ka raya ni har na ga wani yaƙi tare da manzanka, to za ka ga abin da zan yi. Shikenan ko Allah ya raya shin, kwanci tashi sai ga yaƙin Uhud ya zo. Kuma bai ja da baya ba. Ya ɗauki kuma kan sakalin shi, ya bankwana da iyali. Aka je aka buga da shi. Har yake cewa, wallahi ina jin ƙanshin Uhudu, aljanna kai, daga bayan dutsen na Uhudu. A nan aka buga tsakanin suka da mashi, da sara da takobi, da cilla kibiya, an lasafta sun fi 90 a jikin shi. Kuma ne ya samu shahada. Yake cewa kar ku bari wani abu ya taɓa manzan Allah a cikin halin da yake ciki. Ni tawa ta ƙare, alhamdulillah. Har Anas na cewa da aka je duba gawansa, ‘yar uwarsa ce ta fahimci ai Anas ne, kuma ta yatsarsa ta gane, ta yatsarsa. Ya san akwai wani irin yanayi a jikin ɗan uwanka da zaka san tun kuna yara misali. A kansa aka saukar da ayar da take cewa me? من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ومنهم من ينتظر ما بدلوا تبديلا. To sai Allah ke cewa, wala in qutiltum fi sabilillah, inda ma za a kashe ku a hanyar tabbatar da addinin Allah, aw muttum, ko kuka mutu ba ma an kashe ku ba, kuna masu imani, kuna kan turbar Allah da manzansa, la maghfiratun min Allah, ai gafara ce aka tanada muku daga Ubangijinku, wa rahmatun, da kuma rahama. Ma'ana lalle gafarar Ubangiji da rahama khairun mimma yajma'un, ya fiye musu abin da suke tarawa na wannan rayuwa. Da fata an gane ko? Saboda abin duniya mai karewa ne. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abin da ke gare ku mai karewa ne, na Allah kuma madawwami ne. Wala in qutiltum, ci gaba.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wala in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. An gane? Malam ya ce, thumma akhbara ta'ala anna al-qatl fi sabilihi aw al-maut fihi laysa fihi naqsun wala mahdhurun, wa innama huwa mimma yanbaghi an yatanafasa fihi al-mutanafisun, li'annahu sababun mufdin wa musilun ila maghfiratillah wa rahmatihi, wa dhalika khairun mimma yajma'u ahlud dunya min dunyahu. Wannan magana Nasir Sa'di kenan cikin At-Taysir. Yake cewa Allah sai ya ba da labari cewa wallahi inda ma za ku mutu, in kun mutu ko an kashe ku, to ai la ila Allahi tuhsharu, zuwa ga Allah dai ake taro ku. Da wanda ya mutu a Nigeria, da wanda ya mutu a Saudiya, America, ko ina ne, da wanda ma ya mutu a sararin samaniya, da wanda ya ƙarƙashin ƙasa, duk dai la ila Allahi tuhsharu, za a tar gaban Allah ne. Ba wanda ba zai tashi ba. Shi yasa malam ke cewa farko dai a gaban mu ga mutuwa tukun, sannan ga shiga kabari, ga zama ciki, sannan ga fitowa, shine annashir wa ilaihin nushur, sannan kuma ga cincirundan haɗuwa, shine tuhsharu, sannan ga ƙetare sirati. Saboda wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. A kowannen ku sabi ta kai, shine wariduha kenan. To tunda akwai waɗannan abubuwa, to kaga akwai aiki ja, sai ƙara gyara zuciya da istighfari. To shine Allah ke cewa wala in muttum aw qutiltum latusharu. Inda ma an kashe ku, wallahi in ma kun mutu ko kashe ku aka yi, ba bambanci, duk dai za a tashe ku zuwa ga Allah ne. Shi wanda ya kisan ya zauna mana kare mutu. Kai mai kisan kai, lai ba ka da riba, ka ma taɓe ne ai. Ka kashe ne don ka ji daɗin duniya. To.
Ba kai ba kai ba jin daɗin ko har abada. Ko ba za ka rayu ba, za ka mutu. To kaga shaɗan ya gama gamawa da kai kenan. Babban taɓewa ne ka halaka ran da ba kai ka halitta ba. Saboda wani dalili na shedanci ba gaira ba. Shedan ya ƙara fitsari ma kai kenan, ya gama cutar ka mutu. Ka rayu shekara 100 mu gani misali, ba zai yiwu ba. Za ka tsaya lahira, zunubansa duk suna kanka, bala'i kan bala'i, ba wanda zai maka magani. Ba shi kaga rashin hankali ne kai haka. Mutum zai tsaya gaban Allah ranar lahira salin alin, muddin ba shi da jini na haramun a hannunsa. Allah gyara zukatanmu gaba ɗaya, masu wannan hali Allah gyara halinsu. An gane ko? Wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tusharu. In ma kun mutu ko an kashe ku, ƙarshe zuwa ga Allah za a tada ku gaba ɗaya. Aya ta gaba.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ta'ala ya faɗa a wannan aya 159. Fabima rahmatin min Allah linta lahu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik zuwa ƙarshe. Ibn Kathir sai ce, Allah ya rahamshe shi. Yaqulu ta'ala mukhatiban rasulahu. Allah ne ya faɗa yana mai yi wa manzansa magana. Mumtannan alaihi, yana mai masa bayanin irin ni'ima da ya mai, wa alal mu'minin, da irin ni'imar da ya muminai. An gane ko? Fima alana bihi qalbahu ala ummati, saboda yadda Allah ya tausasa zuciyar annabinsa dangane da al'umarsa, masu bin umarninsa, masu nisantar abin da ya hana. Sai Allah ya ce fabima rahmatin min Allah, ai a dalilin rahama daga Ubangijinka ne har zuciyarka ta kasance mai taushi dangane da muminai. An gane ko? Madalla. Sai Ibn Kathir ke cewa, wannan aya ta yi kama da wata aya mai lamba 128 cikin sura ta 9, suratul Tauba. Da ya ce, laƙad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaji fa, manzo ya zo muku daga Ubangiji. Min anfusikum, cikin ku ne, kun san shi ai. Kuma azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai takura muku ina damunsa, shine azizun alaihi. Allahu akbar. An gane ko? Harisun alaikum, yana kwaɗayin rahama gare ku. Kuma bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga ar-ra'uf, ar-rahim suna Allah ne guda biyu. Malamai suka ce Allah ya ba da kyautunsu ga annabinsa. Ra'ufur rahim. Sai dai ba za ka sa alif da lam, kar ka ce ar-ra'uf. In ka sa definite article to Allah ne shine ar-ra'uf, ar-rahim. Amma shi ya ce ra'ufun rahim. Araftum? Malin ke cewa to wannan aya ce kama da wannan, to dama haka Ibn Kasir yake. Sai kulla alaka tsakanin aya kaza da aya kaza. Shine fassara Qur'ani da Qur'ani, wannan shine classical tafsir kenan. Saboda ba abin da zai fassara maka maganar Allah sai maganar Allah din kuma. Sai kuma manzansa da ya aiko ka fassara da hadisi. A fahimtum? Don haka ainihin sai Allah ta'ala ce saboda rahamar Ubangiji ne fa har ka tausasa musu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawli. Da ka kasance faddan, fusa-fusa, ghalidhal qalb, mai zuciya da kakkiya cike da fada. Kullum da an taɓa kamar dage, lam faddu, da sun tarwatsa sun barka. Kun gane ko? Wannan shi ke nuna maka yana daga cikin abin da ake so game da shugaba, ya kasance mai tausasawa, mai lafazi mai kyau. Kare zamanto mai lafazi mai kaushi na fitsara. Wani la'ananne ne, ba na kirki ba ne, baka da ikon wannan.
Mutane ba bayinka ba ne. Kai bawa ne, su ma bayin Allah ne. Baka da iko ka kori wani daga rahamar Allah, kai kai rahama din misali. Ko mutum ka gan shi ɓatacce, to kai masa addu'a Allah ya gyara shi. Kai da kake gani kana shiryan, ai ba sayowa kai ba. Wataƙila da sayan shari'a ake, kila da baka da kuɗin saya misali. An gane ko? Sannan ka kasance mai sauƙin hali. Sayyidina Umar da ya zama khalifa, suka ce, "Taɓ, Umar a halin nan," ya ce, "Kai jama'a ku tsaya. Umar da kuka sani ba shi ba ne yanzu." Saboda nauyin jagoranci dole ya sa ya yi laƙas. Kuma sai ya ce, "Duk wanda zai ɗauko kurakurai na ya nuna min, Allah ya saka mai da alkhairi." Saka shugabanci ba ƙaramin abu ba ne fa. Mutane kaga suna hargowar su shugabanci, matsala ce babba. Annabi ce za ku yi burin shugabanci a duniya kuma zai zame muku nadama da takaitan tashin kiyama. Ce sai wanda ya riki shugabanci da haƙƙinsa. A gidanka kai shugaba ne tsakaninka da 'ya'yanka da matanka da sauransu misali, sai kai daidai iyawanka. Tsakaninka da ɗalibai a aji. Yanzu ka ɗauka, zan ba da misali ne kawai. Malamin da ya ce duk ɗalibin da ya zo aji bayan na fara lecture da awa ainihin 30. Oh, minti nake so na 30. To ya rasa class ɗina. Ana samu haka ko? Duk wanda ya late 30 minutes bayan na fara lecture, an kulle ƙofa. To cewa yi duk a ajin kuma akwai wanda a semester guda bai taɓa fashi ba. Ba shi ne zangon karatu ba? Zangon karatu uku har an shaide shi. In ma ana ba da kyauta ta ga wanda ya fi tsafta, ga shi za a ba shi kyautar wanda ya fi kowa zuwa ne bai taɓa fashi ba. Rannan larura ta ruwa ko breakdown na mota sai ya makara. Sai malam ce, "Ai ba za ka shigo ba. Na kafa doka." Me kuka ce? Na? Ya yi adalci? To, amma shi ai bai san shi ba misali. Ashe nauyin class monitor ne in akwai. Ya ce, "Ranka daɗe, bawan Allah nan ga fa yanda yake ba." Ko? A ba shi labari, "Oh, haka yake, ai to every rule there is exception." Suka ce kowace doka tana da abin da ake to, ka ce to kai ban da kai. To kaga wannan alamar sauƙin zuciya kenan. Ya ce, "A na riga na kafa doka, ai magana ta ƙare." Doka ka wahayi ne? Qur'ani ne daga Allah? Wannan ai fir'aunanci ne ai. Ka kari kuma wannan kaga sai ka sa ya rusa duk kirkin da tunda yake haka ne ba a ma gane ba, shikenan. Ka daidaita shi da kowa da kowa kenan. Ina nufin wannan alama ce ta nuna cewa kana da nagarta kenan. Walau kunta faddan ghalidhal qalb. Kana da shugabanci, akwai dama mutane ƙarƙashinka, abin da kake da shi kowa ya ga masa, wani samu kaza, wani kaza, mai kobo, mai fataka, mai nai, mai kaza kaza, mai kosai, kowa ya ci, ba kowa sai ya gamsu ba. Musamman waɗanda ainihin suna da dukiyoyi masu yawa ƙarƙashinsu, kuma aka ce na al'umma ne. Taka za ka ɗauka ma kai misali. Inda hali, hatta cefanen gida, musamman a wannan lokaci na Ramadan, a ƙara kaurin miya. Inda hali. Duk bayan sati a ci kaji. Na ce bayan sati ne, ai akwai wanda su kullum maci suke a misali. Saboda akwai misali, akwai hali. To ɓangaren tausayawa da jin ƙai ne. Allah ka ba mu irin wannan halin. Sannan ka kasance mai ƙoƙarin sakin fuska. Barka da kullum fuska ka a murtuke, la. Alama ce mai kyau ka zamanto mutum mai sakin fuska ga kowa gwargwadon hali. Ya ce, "Wa kun bashan kariman dhan bisatin wa fi man yartajika jamila ra'ayi." Ka kasance bashan kariman. To ni ya zan yi, ni haka Allah ya ni, kullum fuska ta a murtuke. A'udhu billah. Baka kyauta ba, kar ka yi ma Allah ƙarya. Domin duk murtuke fuskarka, aka ce zo ga miliyan 5, yaya? Wato, kaka, maganar murtukewa ta tafi, sai dariya har kunne. Sai ka ce da shi, "A, Ina murtuke fuska, sai ka ce to kai baka san wannan ilimin? A ce kaga maganar ta tashi kenan. Ya ce wa kun bashan kariman zambisatin wa fi man yartaji ka jamila ra'ayi. Ka saki lokaci da 'ya'yanka, musamman 'yan mitsa-mitsai, ka ɗauke su ka rungume su, ka sumbaci tsakanin fuskokinsu. An gane? Ɗaya daga cikin Larabawa ya ga manzala ya ɗauki Alhassan yana sumbatar fuska, sai ce kai kai kai, ni bana haka. Shi ya ɗauka jarumi ne, a ce gashe ka jarumi. Annabi ya ce rahama ce, man la yarham la yurham. Kai baka da tausayi da jin kai? Ko mutum ya ce da kai ai nisan bana yafiya, waye kai to? Ya za ka yi haka? Daga cikin abin da ake buƙata, in dai mutum ya nemi yafiya, magana ta ƙare ba. Sai dai mutum ya yi tsiya ya zalunci kanshi ya ƙi neman afuwan, wannan kuma shi zai ga sakamakon. Sannan kuma wannan goman ƙarshe, Nana Aisha take cewa, ya manzon Allah, idan har na san ga goman ƙarshe na Ramadan ta zo, me zan ke faɗi? Ai duk kun san addu'ar ku? Mece ce? Allahumma innaka afuwun. Akwai masu ƙarawa Allahumma innaka afuwun karimun, ba mu san wannan lafazin ba. Abinda muka sani a hadisance, Allahumma innaka afuwun, na'am, Allah karim ne, amma muna maganar ruwaya haka ta zo? Mu kiyayi ƙara ƙari. Kamar waɗanda idan suka yi sallama ne, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam. Ina ka samu wannan ƙari? Mu kiyaye. Alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharru kullu sharri fi ibtida'i man khalaf. Na'am, Allah ta'ala ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda tausayi da rahama daga Ubangiji ka tausasa musu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da ka kasance mai fusa-fusan zuciya, mai dakakken zuciya wajen fishi da rashin tausayi, lam faddu min haulika, da sun tarwatse sun rabu da kai. Na'am, fa'afu anhum, kai musu afwa, wastaghfir lahum, ka nemi gafara, ka nema musu gafaran Allah. An gane? Ba ka nemi gafara, ka nema musu gafara Ubangiji. Lahum ya ce wa sha'urun fil amr, ka dinga neman shawararsu. Yana daga cikin alamar nagartar jagoranci neman shawara. Eh, duk abin da za ka zata ka nemi shawara. An ce mai shawara baya nadama, ko da dai ba shi da sirri aka ce. Eh to, amma ka nemi shawarar mutane nagartattu. Yanzu ko matarka ce inda kuke zaune ka ce wance mu bar unguwan nan, amma mai shawarar ki? Shi yasa musulunci ta haramta, shari'a ta haramta mutum ya sai da gida makwabta suna nan ba su sani ba. A shari'ar musulunci sai ka nemi shawararsu, zan sai da gidana, kana da buƙata? Musulunci kenan. Idan muka bi son zuciya mun saba wa Allah. Har ma shari'a ta ba makwabci dama ya kai ka kotu, ana kiransa shufa. Amma saboda jahilci na mutane, gida ne zan sayar in kana buƙata, saboda misali baka san irin makwabcin da zai zo ba, kuma kila yana da buƙata, misali fa nake ce. To wannan shari'a ce ta ce ba ra'ayinka ko ra'ayina ba, ɓangaren shawara ne. Na zo baka shawara ne in kuma tallata maka in kana da buƙata. Suna nan da yawa domin aje su. Shi yasa muke ganin ba daidai ba, saboda muna wasa da karantar addini, ko don ba mu sani ba ko mun sani mun ki aiki da shi. Ka nemi shawararsu. Wa iyyakum. Shi yasa ko abinci za a gidanka, wata ranka ce da matarka, ba ni shawara me kuke so a ciyo. Ba kasawa ba ne. Ni ina da buƙatar a ci kaza, amma ina neman shawara kuma yake so a ci. Allah ya ce mi wa shawirhum fil amri, ka shawarci cikin al'amari. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka kai ga ɗaukan mataki shine azama kenan, to ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu tawakkali. Fa idza azamta fatawakkal. Azama sama take da me? Kun san wannan? Azama fa daban, himma daban, aniya kuma daban. Bayan azama to sai aiki. Shi yasa ce wa in azamu talaka fa inna Allah, ka gani Malamai sun ce zuciya tana da matakai guda huɗu. Ya ce maratibul qasdi khamsun hajisun dhakaru fa khatirun fa hadithun nafsi fastami'a yalihi hammun fa azmun kulluha turikat illa al-akhira fa fihi al-akhdhu qad waqa'a. Shi malami al-Doktor Al-Karim Al-Khudayr cewa zuciya tana da matakai guda biyar. Farko abu in ya zo sai ka ce kai zan yi kaza, to ana kiransa hajis. Hajis abu ne da ya gito maka. Idan wannan abin ya girma sai zama zancen zuciya, shine khatir, hadithun nafs. In ya haɓaka sai zama khatir na farko, sai hajis, sai hadithun nafs. Daga nan in ya girma sai zama to himma. Daga himma sai zama azama, daga azama sai aiki. Ku duba, shi yasa ya ce wa in azamu talaka, in sun kai ga yin abu. Bahaushe yakan ce to ayi azama. Ban gane ko kun gane ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi yake cewa na yi himma in je gidajen waɗanda ba sa ainihin zuwa jami'in yi mai. Bai ce azamtu ba, sai ce na yi himma, hamamtu. Suka ce da ya ce na yi azama to da fa banka wuta ɗin. Amma idan ka san siyasar lafazi sai ka fahimci ai himma ya ce, ita himma ba ta kai kuma azama. Saboda himma sai ita tukun sai azama. Ya yi himma zai tafiya gari kaza, yana da himma. Da ka gan shi a mota to azama kuma kenan, ba himma ba kenan. Ina fata kuna gane. To nan sai Allah ta'ala ya ce wa iza azamta, fa iza azamta, idan har kai azama, wato matakin da daga shi sai aiwatarwa, to ka dogara ga Allah. Ka duba wajen aiwatarwa wa ya kamata ka nemi taimakonsa? Allah. Ai ba a ce himma. Ka san da wannan. To yanzu idan mutum yana son ya sauke Qur'ani a Ramadan sau huɗu, azama zai sa ko himma zai sa? Azama, ƙwarai da gaske. Himma ɗaya daga cikin matakan ne. Idan ka ce na yi azama to ba a so ka ja da baya. In dai abin kirki ne. Idan ka ce na yi azama a Ramadan zan ciyar da mutum 100 koko da ƙosai lokacin shan ruwa. Sai mu ce watch your word, azama fa ka ce. To ba sai ka cika. Amma idan ka ce ina tunani, sai mu ce Allah gyara tunanin naka tukun misali, tunda ba azama ba ne. Ina fata kun gane ko? Da haka Allah ya ce idan ka yi azama ka dogara ga Allah. Kuma tawakkali mafi alkhairin abu kenan. Tawakkali shine ka rataye zuciyarka akan agajin Ubangiji. Ka sonce ka fita daga iyawarka. Amma ba tawakkali ba. Akwai tawakkali, akwai tawakkali. Tawakkali laifi ne. Tawakkali dole ne. Tawakkali shi muke kira da Hausa ɗingil fefeti. To haramun ne ka yi ɗingil fefeti. Shi ne ka ce tun da dai Allah ya san ina so in ci jarrabawa, ai ina ta addu'a, ni ba sai na je aji ba. Yaya? To wannan shine tawakkuli. Ɗingil fefeti ke. Ai na dogara ga Allah. Zan su kwani motan nan in yi ta gudu. Tana da ainihin malejin gudu 260. Zan tafi a 250. Ai wallahi ala kulli shay. Na dogara ga Allah. Sai muka ce ƙarya kake. Da ka dogara ga Allah da baka yi haka ba. Wannan ana kiransa mai ɗingil fefeti. Ina fata kuna gane? Saboda haka abin da musulunci umarce mu da shine tawakkali ba tawakkuli ba. Damina ta sauka. Baka je gyaran gona ba, kace kuma kana son ka samu shuka. Je kai shukan, ka sa taki, sannan ka dogara ga Allah. Saboda idan kai azama aiwatarwa ka dogara ga Allah, Allah yana so masu tawakkali, Allah ka sanya mu cikin su. Aya ta gaba.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. In har Allah ya taimake ku to waye isa samu galaba akan ku? Babu. Duk mata gugun rayuwa in ka samu taimako daga Allah ai kuma kowa ya faɗi ai. Ba mai iya samun galaba a kanku in Allah ya taimaki. To Allah ka taimaki musulmi gaba ɗaya ya rabbal alamin.
Sannan wa in yakhdhulkum, in Allah ya wance kalar da ku, ya wafintar da ku, faman dhalladhi yansurkum min ba'dihi, yo wane ne ya isa ya taimake ku in ba Allah ba? Babu. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne ya kamata muminai su dogara, su samu tawakkali. Aya ta gaba.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul yati bima ghalla yawm al-qiyamah, har zuwa ƙarshen wannan aya, wato aya mai lamba 160 da nawa ne? Da ɗaya. Allah ya ce ai ba ma daidai ba ne ga annabin Allah a ce ya ci gulul. San menene gulul? Idan aka yi yaƙi, ganimar da aka samu daga yaƙi, tun kafin a raba sai ya ɗauke wani abu ya ɓoye. Shi ne gulul. To wannan san ba mai yiwuwa ba ne ga annabin Allah a ce haka. Wa man yaghlul, duk wanda ya ci gulul, ya tabi ma ghalla yawmal qiyam, zai taho da wannan gululi yana ɗauke da shi niki niki ran tashin qiyam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sai tabbata a hadisi, ɗayan ku idan aka je yaƙi aka samu ganima, ya ɗauki wani abu, zani ko wata akuya ya ɓoye, in ma akuyar ne kafin araba ya ɗauke, to ran kiyama zai zo da dabbar tana me me a kan shi kiyama, tonan silili, a ce kayan gulul kenan. To Allah ya kare mu.
Amin.
Shi yasa shugabanci na da matsala, muna ƙara jaddadawa. Domin duk wanda ke shugaba, duk dukiya da aka ce ta jiha ce ko ta local government ko ta kaza kaza, to ta jama'a ce. Aka sa ƙarƙashin kulawanku, ya ku shugabanni, Allah ya ƙara muku albarka ya taimake ku. To dole sai kun raba waɗannan abubuwa zuwa ga macancantansu, saboda ba domin jama'ar ba, da ba kai ga wannan matsayin ba, da ba kuma saki wannan dukiyar ba. To dole ne a raba abin da ake kira rabo daidai, kowa ya samu daidai iyawa. Wannan ba yana nufin kuma ka zauna kana jira sai an baka ba ne, tashi ka motsa ka yi aiki. Amma in ya zamanto haƙƙi ne na al'umma, to baya halatta ka tasarrafa shi yanda ranka yake so. Za ka yi daidai da bukatun jama'a, tare da shugaba yana da haƙƙi ya ga menene maslahar al'umma. Amma asalin magana ana idan aka fita yaƙi, aka kafsa yaƙi a jihadi irin na musulunci, aka ce to an samu ganima. To wannan ganima za a kasa gida biyar ko? Ɗaya cikin biyar a ba shugaban tafiya. To kafin a raba sai wani ya ɓoye, ita ce asalin magana, shine ghulul. To yanzu akwai wannan ganiman kenan? Akwai wannan yaƙin kenan? Sai dai ka ce abin da ya kama da haka. Na faɗo a matsayin abin da ya kama ne. Dukiyar jiha da ƙaramar hukuma da duk abin da aka ce dukiya ce ta al'umma, to a kai ta yadda ya kamata. Ina fata an gane. Wa man ghalla, wanda ya gulul, zai zo da abin da ya wannan gulun tashin qiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin, haka ne? Sannan a sakantawa, ko ka ce a sakawa kowace rai da abin da ainihin ta aikata. Wa hum la yuzlamun, alhali ba za a zalunce su ba. Aya ta gaba.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Afaman ittaba Ridwan Allah kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Yo wanda ya bi yardar Allah, wanda ya dage ya yi ƙoƙari ya bi hanyar Allah don samun yardansa, kaman ba'a bi sakhatin min Allah, ka haɗa shi da wanda shi kullum hanyar fishin Allah yake bi? Hal yastawiyani mathala? Ai ba ɗaya suke ba ai. Allah ka sa mu hanyar tsira rabbal alamin. Wa ma'ahu jahannam, wanda shi irin wannan makomarsa jahannama ce, wa bi'sal masir, kuma tir da makoma Idan jahannama ta kasance ita ce makoma. Sai mu je ga ina jin aya ta ƙarshe kenan ko? Da sauran? Lokaci ya cika? Ko aya ɗaya ba za mu samu ba? To shikenan. Ƴan uwa, za mu tsaya nan aya ta 161. Allah ka sanya mana albarka cikin Qur'ani mai girma. Nas'aluka an tubarika fina wa an tarhamana ya rabbal alamin. Wa talmarika ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin.
والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.